Abin da nake so a sani shine maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Idan na ce a guji maganin mata, akwai matsala. Muna ganewa? Me ake nufi da maganin mata? Abin da ya kamata ku tambaye Juwairiya kenan. Yi bayani me ake nufi da maganin mata. Maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Ko a asibiti akwai maganin mata. Idan aka samu mata tana bushewa, KY gel da ake bata da softening ne maganin mu'amala ne. Abin da nake so ku gane shine, shi yasa na faɗa tarbiyyar iyaye tun daga farko. Na koya mana in za a aure da yarinya tun da wuri. Jikinmu akwai major hormones da suke jikinmu. Akwai major hormones da suke ƙwayoyin halitta da suke jikin mata, musamman estrogen. Wata rana idan suka lalace shine zaki ga yarinyar ki kankanuwa bata kai ko ina ba, nono ya lalace, jikinta ya zama bale-bale, tana nan tana yawan ciwon kai, ga sanyi ya kama ta, duk wayannan abubuwan sai an treating. Muna ganewa? Tana buƙatar ni'iman a jikinta, is compulsory, tana buƙatar shi. Domin ba ɗa namijin da yake son mace ba ta da fluid, ba zai yiwu ba. So me za ki yi? Fruits at the right time, sai ki raba abincin ki, ƙarfe nawa kike cin abinci? Ki duba, kar ki wuce ƙarfe 9 baki breakfast ba. Kar ki wuce ƙarfe 9 baki breakfast ba. Ki san me ake nufi da carbohydrate, protein, fats and oil. Shi yasa ne maganar ilimi ɗazu. Ba za ki je ki zauna gida ki ɗebi kwai guda biyar ki narka ba, kina cin tuwo kawai kina kwanta. Ƙarfe nawa ake cin heavy food? Ƙarfe nawa ake kwanciya bacci? Ƙarfe nawa ake tashi? Awa nawa ake yi in an ci abinci kafin a kwanta? Whatever, akwai abubuwa daban-daban wanda nake bayar da shi sadaka wa mata da maza kullu yau. Me nake faɗa? Idan kika sani a matsayinki na ƴa mace, zuma, musamman zuma maganin mata ne, maganin komai ne. Ko ƙarya na yi? In an ga kina shan zuma, kika samu zuma kika ajiye da habbatu sauda. Allah subhanahu wataala yayi magana game da habba da zuma alkur'ani, ko bai yi ba? Bai yi ba? Samu habba, samu zuma ki ajiye, kullum yau ki riƙa shan cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Idan kina da wani ciwo a jiki, ki tafasa habbatu sauda, ki riƙa sa zuma da zafi zafin sa kina sha. Muna gane wannan? Hulba is a recommended. My problem din shine yaya measurement din, ki nemi wanda suke da ilimin su baki measurement din. Mun gane? Ɓaure, itacen ɓaure is important to you. Idan mace ta gama haila, na daɗe ina karantar da itacen tumfafiya, na daɗe ina karantarwa yadda ake amfani da shi. Mace idan ta gama haila, me take ci in ta gama haila, ya take gyara kanta in ta gama haila? Na yi maganganu a kai da dama. Idan kika zo kika ce abin da ake nufi shine kar ki je wata baba bata san kanta ba, shi yasa na yi maganar sanin kanki. A je yau komai aka ce miki maganin mata, muna zuwa yanzu nan a mota da ni da malama. Tambayar da aka min shine, dan Allah malama ina da tambaya, na ɗauki kuɗi na na ba mu wata mata tana sai da maganin mata, sai ta ce mun idan wannan maganin mata da kika bayar ɗin nan, kika je kika yi amfani da shi, mijinki duk abin da kike so na kuɗi a wurin shi karɓa. Wannan tsafi ne yayi. Me yasa ladabi da biyayya ki ba zai karɓa miki kuɗi a wurin sa? Me yasa iya maganar ki ba zai karɓa miki magana ba? Bai ba zai karɓa miki kuɗi a wurin sa ba. Me yasa? So da haka ake ruɗar ki. Idan kin yi karatu kin san wayannan abubuwan da zai taimake ki. A kin ci vegetable da kyau, kin sha cucumber nan. Idan kika nika cucumber kika blend ɗin shi da albasa, kika sa mata zuma, da ke da mijinki za ku iya sha. Na ba da abubuwa da dama. Albasa idan kika yanka ta, kika sa mata kanumfari, kika nemo rosemary, in kin san rosemary, ki tafasa su, shayi ne ki riƙa sha. Na ba da wani fa'ida, na ce ki samu ganyen na'ana busasshiya, ki zuba a tukunya, ki samu kanumfari cokali ɗaya ki zuba, ki samu garin hulba cokali ɗaya ki zuba, ki samu garin habatu sauda ki zuba, ki jika tsamiya ki zuba daidai da kike son tsamin, a sa ruwa ya tafasa, ki juye shi a flask, ki riƙa sa zuma kina sha, da ke da mijinki kuna sha. Yana maganin basir, yana wanke mara, yana ƙara ni'ima, yana cire zazzaɓi, yana cire shawara. Amma ba za a ce mana abin da zai gyara ki na halal, wanda kika san fa'idarsa, kika san ilimin sa ki. Amma ban ce miki yarinya kamar Aisha za a aure da ita ba. A ba ta cincini ta ci, a ba ta baru, a ba ta kaji, a ba ta kayan ciki, a ba ta bakin tsini, a ba ta farin tsini, a ba ta ɗakin maza, a ba ta dakan mata, a ba ta tura ita kadai a mara, ta mai da kanta dabba, a mai da ita dabba, ta zama kamar jaka. Not what I mean. This is not what I mean. Da haka muka zama wani iri. Miji yana wulakanta ki, ya yi tafiya wata 7 baya nan, ya tashi dawowa, kin je kin Ci bashin magani don ki satisfy saboda kin zama dabba. What rubbish! Bai ciyar da ke ba, bai shayar da ke ba, bai suturta da ke ba, bai san darajar ki ba, bai san kimar ki ba, sai akan gado. Are you mad? Are you out of your senses? Move, woman. Move. Be the woman of yourself. Be proud of yourself. Call yourself that woman. A takbir! Ba na ganin zinace zinace, iyaye da yawa sun koya wa yaransu zina wallahi. Iyaye da yawa sun koya wa yaransu zina. Dalili, sun tura musu abin da ya fi ƙarfinsu. In tana da matsala ne, mu buɗe yaran mu, ƙawayen mu ne. Let's talk to them. An tashi a wannan era. If you are the one playing that, you are the one, the only one left in that era. Be a woman of status. Be a woman of caliber. Be a woman of standard. Be a woman of capacity. Be capacitated. Ki zama capacitated woman. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Dan Allah, idan an koma gida mata, wata MC na ta yi wani addu'a ɗazu, ta ce tana so mazan Gamawa su san sunna ta shigo Gamawa. Haka ne ta faɗa ɗazu? Haka ne? Wannan 'yan mata, kuna ji na kuwa? Ko kun yi make up ne ba kwa ji? Kuna ji? Idan kika koma gida yanzu, ku duba, wataƙila da kwana na ya ƙare da ya zama labari. Haka ne? Haka ne? Na roƙe ku dan girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah. Abin da nake so da mu shine, idan kika koma gida, ɗan kurakurai da kike da shi tsakaninki da mijinki, ki haƙuri. Ki zauna da shi, ki roƙe shi gafara. Ki gyara mu'amalarki da mijinki. Ki ga darajar shi da kimarsa. Abubuwan da kike yi ba daidai ba tsakaninki da Ubangiji, ki nemi Allah gafara. Ki gyara ibada, ki gyara mu'amala ki. Wallahi babu lokaci. The little time you have, utilize it. The little expensive time, utilize it. Be proud of that time. Time is money. Time is precious. Time is gold. Muna ganewa? Yaran mu ƙanana, a je a faɗa gaban baba, gaban mama, roƙe ta gafara. Nemi abin da za ta miki albarka, ku rabu lafiya. Mu canza society. Next time idan ina shigowa Gamawa, a ce tabbas Malama Juwairiya ta shigo Gamawa. Allah ya muku albarka. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira, zan ba da wannan abu magana ga MC wannan taro. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya zaunar da Aisha lafiya, ya zaunar da ita da mijinta lafiya. Yan baya da ba su samu mazajen aure ba, Allah ya ba su nagari. Allah ya mana albarka. Yan agaji da kuka yi ta hidima da mu, Allah ya saka muku. Yan garin nan masu kirki, Gamawa, this is my second time of coming to Gamawa, and I really appreciate all of you. Thank you for the love, thank you for the concern, thank you for the respect, thank you for the honor. Allah ya muku albarka. Thank you so very much. Thank you.